Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Yan uwa, yau na kawo muku hanyoyi guda biyu ne, wanda hanyoyin nan guda biyu zaka dinga yin benefiting na kuɗi ne da kuma cryptocurrency kamar su Bitcoin haka da dai wasu sauran cryptocurrency. Wanda hanyoyin nan guda biyu na tabbatar zaka dinga yin mining ne a wani site, wanda wannan site din legit ne, zaka dinga yin mining, kuma idan kai mining a kullum zaka cire kuɗin ka kuma ba tare da ka samu wani matsala ba. Sannan kuma hanya ta biyu wanda zan kawo muku wani coins ne, wanda coins yana da matuƙar daraja, wanda coins ɗin halin da muke cikin yanzu ana claiming din shi. Wato akwai application da zan nuna maka wanda zaka dinga zuwa kana samun coins ɗin kyauta, wanda idan ka dan tara iya wanda ka tara, zaka je ka tura shi cikin exchange din da coins ne, ka je ka sayar kayanka. Wanda wannan hanyoyin guda biyu hanyoyi ne legit ne, wanda hanyoyi ne masu matuƙar amfani, wanda ya kamata ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, wanda wa'innan hanyoyin na tabbatar za su amfane ka sosai sosai. Domin hanyoyin nan guda biyu, na farko za ka yi mining, na biyu kuma akwai coins da za ka yi claiming din shi, wanda coins ya kai kimanin $5 a yanzu. Za ka ɗan dinga yin claiming abin da ka tara, ko da $10 ka tara a rana, za ka je ka tura shi, ka je ka tura coins ɗin zuwa Trust Wallet ɗinka ka je shi, ko kuma coins ɗin ka je ka tura zuwa cikin exchange ɗin da coins ɗin yake, ka je ka sayar kayanka. Wannan da hanyoyi ne masu matuƙar amfani wanda ya kamata ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin na tabbatar za ka ƙaru sosai sosai a wannan bidiyon. So amma dan uwa, ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel, ka je kasan bidiyon nan, za ka ga wata alama inda aka rubuta subscribing, ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma ka mana like wannan bidiyon ya burge ka, domin hakan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyoyi kalan wannan. So yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga shi na buɗe fuskan wayana. So yanzu kai tsaye application ɗin da zan nuna muku na farko wanda zaka je ya kai zaka dinga mining ne a kullum. Idan kai mining, zaka dinga tara points ne. Idan ka tara points, zaka tura kayan ka zuwa PayPal account ko kuma Bitcoin wallet ɗinka ko kuma wani Ethereum haka da dai sauransu. So amma application ɗin mu yanzu a Najeriya ba mu damar mu download na application ɗin ba. So amma akwai hanyar da zan bi da kai wanda insha Allah na tabbata zaka samu kai download ɗin wannan application ɗin. Wanda mu yanzu da muke cikin Najeriya, idan dai mun cikin Najeriya ne, idan ba mun yi amfani da VPN ba mun canza location ɗin mu, so idan dai muna cikin Najeriya gaskiya ba za mu iya download wannan application ɗin ba. So amma zan yi amfani da wata hanya domin nuna maka yadda zaka download wannan application ɗin, kuma in Allah ya san duka zaka fahimta. So yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga shi na buɗe fuskan wayana. So yanzu kai tsaye zan je shiga cikin Chrome browser. To idan ka shiga cikin Chrome browser, kawai abin da zaka je kai searching, zaka je kai searching Bitrue. So gashi nan, wannan shine Bitrue. Gashi nan za ku ga sunan shi a gaban screen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka duba za ka gashi nan, za ga application ɗin nan gashi yana Play Store. So inda zamu danna kan application ɗin ya kai mu kan Play Store, za ga gashi nan. Yanzu a da muke Najeriya, za ga ba a ba mu dama mu ɗauko wannan application ɗin ba. So amma ni na riga na ɗauko shi ne, amma ba ta wannan hanyar ɗauko shi ba. Idan ka duba da kanan ƙasa, za ga ana cewa ba a baka dama ka ɗauko wannan application ɗin ba idan dai kana cikin network ɗin Najeriya. So mu yanzu kamar yadda kuke gani nan, na riga na yi download ɗin shi ne. Kai ma da nuna maka hanyar da zaka bi wanda zaka samu kai download ɗin shi. So kai tsaye gashi nan na dawo cikin Chrome browser na. Bayan ka yi searching Bitrue, so kai tsaye gashi nan zai buɗe maka nan ne. So sai ka zo na farkon, gashi nan inda ya rubuta Bitrue for Android ɗin nan. So gashi nan download nan, wannan wanda kuka ga alama. Da farko za ka yi searching Bitrue daga nan sama, gashi kamar yadda kuke gani. Bayan ya buɗe maka, bayan na ƙasa na zaka zo bayan da aka rubuta Play Store, na farkon nan shine zaka danna. So kai tsaye zaka danna na farkon nan. So bayan ka danna shi, gashi nan zai ce ma download APK. Gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka danna download APK ɗin nan. So bayan ka danna download APK, gashi nan zai dan kawo ma nan tallan AdSense ne haka da sauransu. So ko yanzu abin da zaka yi, zaka zo zaka yi download din wannan application ne ta nan. Yanzu gashi nan kamar da kuke nan, duk wasu information ne na application da sauransu. So yanzu daga nan gashi da aka sa download APK, ga nauyin shi nan ga baki ɗaya 15 MB ne idan ka zo ka duba. So kai tsaye ka danna download. Yanzu gashi nan sun mana AdSense ne, bara mu dan yi cancel tallan yanzu suka dan nuna mana. So kai tsaye ko da ka danna, za ka ya fara ma download na application ɗinka. So zaran ya gama download na application ɗinka, za ka install ɗin shi kamar yadda ka saba installing a cikin wayarka. Kuma in Allah da link na application na zan iya baka shi a ƙasan description inda za ka samu kai. Kamar yadda dai kuka sani, mun buɗe muku Telegram group. So in Allah ya zan iya muku link ɗin Telegram group ɗin. Kuma in Allah ya duk wani application zan muku amfani da shi da wani referral da kuma in Allah ya zan iya muku shi a cikin Telegram group ɗin. Za ka samu link ɗin Telegram ɗin, idan ka shiga duka za ka danna kowanne za ka gan shi, kuma za ka ga bayani akan shi. So yanzu nan kamar yadda kake gani, yanzu a ce ka riga ka yi download na application. Idan ka riga ka danna download ya fara, za ka shigo browser ka. Bayan ka zo browser ka, za ka je daga nan sama like nan, za ka danna shi. Bayan ka danna, zai buɗe maka option, sai ka zo nan inda aka rubuta download, sai ka danna download. So zaran ka danna download, za ga nan duk ga wani abu da kai download ne. So gashi nan za ga mun gana mun wanda muka yi downloading. Gashi nan za ga Bitrue, gashi nan rewards Bitcoin. So gashi nan wannan shine mun riga mun yi download. Yanzu za mu danna kan shi kawai, kai tsaye zai kai mu, zai nuna mana mu install ne, amma mun riga mun yi installing. So yanzu kai tsaye na nuna baka yadda zaka yi downloading, kai ma haka zaka yi. So bayan ka yi downloading, zaka fita fuskan wayarka, sai ka je ka shiga cikin application din. Ga application ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna kan shi. So bayan ka danna kan shi kamar yadda kake gani, zaka zo nan inda aka rubuta, gashi nan inda aka sa alama ɗin, sai ka danna shi. So bayan ka sa shi nan, zai ce kai connecting da Google ɗinka ne, wato email ɗinka, ko kuma kai connecting da Facebook ɗinka. So gashi nan connect your Google, mu zami ba da Facebook ba. Kai ma ina baka shawara kai da Gmail ɗinka saboda yafi. So kai tsaye sai ka danna wajen G ɗin nan, wato Gmail kenan. So nan da ga duk ga wasu Gmail ɗin wayan mu ya nuna mana. So sai mu zaɓi wanda zamu yi da shi. So mu yanzu gashi nan ba za mu zaɓi wanda zamu yi amfani da shi a nan.
So kai tsaye bayan mun danna, gashi za ku ga yanzu za ku ga ya buɗe mana inda za mu cika sauran details mu. So kai tsaye za ku gashi nan ya buɗe mana nan. So amma kai tsaye bayan ya buɗe ba, gashi nan za ga ya sama "invite by friend" ɗin nan. So kai tsaye abin da za ka yi, za ka zo daga nan gefe, za ga inda aka sama kai "enter now" ɗin nan. Idan ka zo ka duba da kan, za ga inda aka ce ma "enter now". So kai tsaye za ka danna inda aka sa "enter now" ɗin nan, gashi nan za ka gan shi. So bayan ka danna "enter now", gashi nan za ga ce ma "who invite you?" So wato waye inviting ɗinka kenan. To domin dole sai akwai wanda invite ɗinka. So sai ka zo inda aka sa "invite you" nan, akwai code da zan ajiye muku a ƙasan description da kuma wanda zan ajiye muku a cikin Telegram kai, da kuma gashi nan za ku gan shi a gaban screen. So mu yanzu ga namu nan za mu sa. So ga code ɗin mu nan za ku gaban sa, ga code ɗin ka ne kai ma za ka gani a gaban screen. Da zaran ka sa kawai, sai ka zo nan inda aka rubuta "save" nan, sai kai saving. So kai tsaye da kai saving, gashi nan za ka "congratulations, you just many". Gashi nan za ga dai an ba coins ɗin guda 100, an ba coins guda 50. So wannan coins idan baka sa shi ba, za a taɓa baka wannan coins ɗin ba. So yanzu gashi nan mu yanzu kuna gani an riga an ba mu coins ɗin. So yanzu kai tsaye abin da zamu yi, back. So kai tsaye yanzu gashi za ku ga mun yi back, za ku ga mun buɗe mana cikin wajen application ɗin. So yanzu kai tsaye idan kana so ka fara tara coins a wannan application ɗin, sai coins ɗinka ya kai 1000 ne zaka cire, wanda idan ka tara coins ya kai 1000, kimanin $1 kenan, wanda kuma idan da za ka yi aiki a rana ɗaya za ka iya tara coins ɗin da ya kai 5,000 ma, ka kimanin $5 kenan za ka samu. Kuma da zarar coins ɗinka ya kai 1000 za ka iya cirewa. So mu yanzu kun ga tunda mu yanzu muka buɗe namu, idan ka zo ka duba daga nan sama, za ka ga shi muna da coins ne kawai guda 50 wanda ma aka bamu, wanda muka yi amfani da wancan code ɗin. Kai ma idan ka yi amfani da code ɗin can za a baka, amma idan baka yi amfani da shi wannan code da muka yi a gaban screen, ba za a baka ba. So kawai kai tsaye abin da aka yi, ka zo inda aka karan ƙasa, za ka ga waje na wani waje inda aka rubuta "task" nan da karan ƙasa, gashi ina nuna muku. So haka yana wannan task ɗin. So bayan ka danna wannan task, abu na farko za ka fara shi za ka iya zuwa nan inda aka sa "watching video". Gashi nan, "watch video earning points", inda za ka kalla bidiyo ka earning point. So sai ka danna shi. So idan ka danna shi, za su nuna maka ɗan talla ne haka, wanda idan ka kalla, bayan ka kalla tallan, za ka sun ba coins, za ka sun ba coins. So gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku ga tallan nan yanzu sun sa mana. So wannan shine tallan. Gashi nan idan ka zo ka duba, za ga tallan gabaki ɗaya da kan ƙasa, za ga gabaki ɗaya tallan bai wuce saƙon 30 ba da wani abu idan ka zo ka duba da kan ƙasa. So gashi nan namu yana da bara mu bari mai gama sai mu ɗan yi cancel. So gashi nan sauran saƙon 17, sauran saƙon 16. So gashi nan kai ma haka da kai zaka ji daɗin gama nuna maka wannan tallan AdSense. Da zaran ya gama kawai sai dai kai cancel. So gashi nan namu ya kusa gama. So gashi nan kai tsaye ya gama mana. So kai tsaye zai kai ka wajen application ɗin kai downloading ɗin shi. Shi ma kanshi idan kai downloading za a ƙara ma point, amma mu yanzu ba za mu yi downloading ba, iya tallan da muka kalla ishe mu. Za mu jira saman ne ga nan guda uku su gama sai mu cancel. So shikenan fa, yanzu an ba mu point ɗin, yanzu za ku ga sun ba mu. So kuma gashi nan sun ba mu "congratulations, you just earning 2 points". So gashi nan, sai nan gashi nan zaka zo nan zaka yi play ɗin game, shi ma za a baka. Sai nan gashi zaka yi download ɗin game, za a baka. Sai nan gashi complete task nan. Nan duk wasu abubuwa ne wanda zaka iya earning coins ɗin nan. Na san duka zaka fahimce su idan ka shiga, saboda kan mu ja muku bidiyo shi sa duka ba za mu shige su ba. Amma dukkanin da buga game ne da downloading ɗin da kallon bidiyo, dukkanin da akwai su wanda zaka dinga yi. Nan ne wajen coins ɗinka, zaka dinga ganin coins ɗinka yana taruwa da kanan sama. Gashi za ku ga muna samu ƙwaro. So mu yanzu gashi muna da coins guda 52 ne. So bayan ka tara coins ɗinka ya kai 1000, idan kana so ka cire, zaka zo nan sama, ga wasu layuka nan guda uku daga nan sama. So kai tsaye zaka zo ka danna layukan. Bayan ka danna shi, gashi nan duka zai buɗe maka nan da komai da komai. So kai tsaye zaka zo na biyun nan inda aka sa history ɗin nan, gashi nan kake gani. So gashi nan, nan history dan wani history ne za ka gani, gashi na point ɗin da muka samu. So bayan ka kalla wannan, sai ka zo na ƙasa inda aka sa shop ɗin nan, gashi ma za ka gan shi. So idan ka zo nan shop ɗin nan, gashi nan za ka gani, za ka gashi nan ana nuna maka idan ka tara point guda 1000, wanda point guda ɗaya na tabbatar maka rana ma idan za ka yi aiki za ka iya tara guda 5,000, za ka samu $1 na Bitcoin. Gashi nan za ku ga Bitcoin. So gashi nan, amma ina baka shawara in za ka cire kuɗin ka cire da Bitcoin, ka je ƙasa. Idan ka je ƙasa, za ka ga inda aka sa PayPal account. Na muku bidiyo yadda za ka buɗe PayPal account, domin idan ka duba PayPal account za ka gashi nan all countries, kowace ƙasa ta iya cire da PayPal account. So amma Bitcoin ɗin ma za mu iya cire, amma ina baka shawara ka cire da PayPal account saboda kuɗin ka zaran ka cire baya wanda daɗewa zai shiga. So gashi nan za ga PayPal account, gashi nan za ga point guda 1000. Idan sai point ɗinka ya kai 1000, kimanin $1 kenan, sannan za ka cire. So zaran ka tara point guda 1000 kawai za ka zo ka danna nan, wanda a rana idan za ka aiki za ka iya tara point ɗin da ya kai 2,000, 3,000, 5,000 ma haka. Kaga ko da rana kana tara $5, idan ma za ka iya bari sati ya kai, za ka kana da kuɗi gaskiya mai yawa. Za ka iya samun $50 zuwa $100 a sati kawai idan kana wannan abun. So gashi nan kawai da zaran ka tara, gashi nan kamar yadda kuke gani, Za ku ga mu yanzu gashi nan $1. So mu yanzu namu bai riga kai ba, amma da ya kai za ga nuna mana inda za mu cire. Kan da mun cire, zai nuna mana inda za mu sa email ɗinmu na wallet address. Za mu kusa ita a email ɗinmu na PayPal account. Dama shi kusan PayPal account da email ne ake tura kuɗi. So na muku bidiyon da ku buɗe PayPal account. Duk wanda bai samu ya kalla ba, zan ije muku link ɗin bidiyon a cikin Telegram. Zan ije muku link ɗin Telegram na a ƙasan description, da duka duk wani link da na muku amfani da shi a wannan bidiyon zan muku bayani, kuma zan ije muku shi a ƙasa a cikin Telegram inda kowa da kowa zai fahimta. Kuma zan ije muku shi ma still zan ije muku shi a ƙasan description, kowa da kowa zai fahimta. So gashi nan mu yanzu ba mu riga mun tara ba. So wannan shine inda zaka dinga benefiting da wannan abin. Yanzu za mu koma home, za a gashi nan kuma inda nan zaka iya zuwa ka zo kai creating profile. Nan profile ɗinka shine zaka sa wasu details ɗinka da sunanka, sunan yaronka da sauranka. Su dan ma wasu tambayoyi, idan kai shi kuma su baka point guda 20. Sai nan gashi nan inda aka sa invite friend nan. Shi kuma invite friend nan zaka ɗauki link ɗinka ne, idan ka ba abokin kai shi ma zaka samu point. Domin akwai hanyoyi da yawa wanda zaka samu point a cikin wannan application ɗin, wanda kai ma na tabbatar da ka fara duka zaka fahimce su. So wannan shine wannan application ɗin. Gashi nan za ka gani ga link ɗinka na inda zaka invite ɗin friend ɗinka da komai da beginner da story da komai da komai. Ga link ɗinka, idan ka zo ka duba da nan za ka gan shi, za ka kwafa ka bashi idan ya za ka yi samu abun nan. So nan shine inda zaka je zaka yi. Sai nan ga email da setting nan da zaka iya shiga ka sassaita. So amma mu yanzu nan duk ba sai mun muku bayani akan su, duk da mun muku bayani akan abubuwan masu muhimmanci. So abu na biyu kuma wanda ya kamata ka sani, wanda na nuna muku, wanda ya ce muku zaka je ka yi, zaka fara za akwai wani coins wanda za a fara baka, wanda coins ya kai kimanin $5, wanda kullum zaka tara zaka tura kayan ka cire, wanda coins yana cikin exchange da yawa. So kai tsaye yanzu bara na shiga cikin Trust Wallet domin na nuna muku wannan coins, wannan wani coins ne. So zaran ka shiga cikin Trust Wallet, gashi nan ni kamar ina ƙoƙarin buɗe cikin Trust Wallet ɗina. So kai tsaye bayan ka shiga cikin Trust Wallet, zaka je zaka yi searching ɗin, zaka je nan ka sai ka sa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan zaka sa Nano. Gashi nan sunan coins ɗin kenan Nano. Idan ka zo ka duba sunan coins ɗin kenan Nano, wanda idan muka danna kan shi, gashi nan za ga mu riga mun kunna. Muka danna kan shi, za ga coins ne yana kimanin $5 ne, ko kuma in ce baka $6 a yanzu, saboda ma da coins ya faɗi. Wanda kuma wannan coins ana baka shi a cikin can, zaka iya tura shi zuwa exchange da dama ka je ka sayar da kayanka. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Amma ka samu ka ɗan tara coins ɗin, ko kuma duk da coins ɗin ma ya tashi, da ka samu kawai ka sayar da kayanka, kai ma sai ka ɗan dinga samun wani abu. To idan muka zo muka duba wajen charting ɗin shi, gashi nan ga Nano, gashi nan za a coins za ku ga gashi nan ga charting ɗin shi nan ya ɗan faɗi coins ɗin. So yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, za a coins ɗin gabaki ɗaya total supply ɗin shi ba wani mai yawa bane. Za ka iya zuwa ka je ka duba shi a cikin CoinGecko. Idan ka duba cikin CoinGecko, daga gefe za ga inda aka rubuta exchange. To a cikin exchange za ga kasuwan da coins ɗin yake. Idan ya so, idan ka samu sai ka je ka siyar. Za ka je ka shiga cikin CoinGecko, idan ya buɗe maka searching ɗin coins, za ka yi searching Nano, za ga inda aka sa exchange. To a ƙasan exchange za ga duk wajen kasuwanni da wannan coins yake, kamar a bidiyon jiya kan na muku bayani. So yanzu bayan mun nuna muku nan kamar haka, za ka fita ne, za ka je ka shiga cikin Trust Wallet. Za ka shiga cikin Trust Wallet ɗin, a sorry, ba Trust Wallet ba, za ka shiga cikin Play Store. So gashi nan shiga cikin Play Store. Bayan ka shiga cikin Play Store, sai kai searching, gashi nan Tip Nano, gashi nan Tip Nano, gashi nan za ka gan shi daga nan. So gashi nan mu yanzu mun yi searching Tip Nano. Gashi nan idan ka duba za ga Tip Nano, gashi nan free. Wannan ana samun coins da yawa, wanda gashi idan ka zo ka duba sama da mutane 100,000 ne wanda suke amfani da shi. Ga mutanen da suke review akan shi ne. Wannan idan ka shiga cikin shi za ga ana za ka samu point sosai, wanda idan ka samu za ka tura shi, za ka je za ka sayar da kayan ka kuma normal. Akwai hanyoyi da yawa wanda ake samun coins, har da manya-manyan coins, Bitcoin, Ethereum da manyan-manyan coins. Akwai hanyoyi da yawa wanda mutane su, akwai wanda su kawai aikin su ma kenan mining coins suke, suna samun coins, wanda ga rana mutum yana haɗa dala sama da dala 1,000, 2,000 a rana kawai. So yanzu bayan ka haka ka yi downloading, kawai za ka danna open. So gashi nan bayan ka danna open, kawai sai ka zo inda ya sama new user nan, tunda kai sabon user ne, sai ka danna shi. So bayan ka danna wajen new user, gashi za ga ya buɗe baka haka. Wannan rubutun da kake gani, ka tabbatar ka ja rubutun can ƙasa. Idan ka tashi sai kai clicking ɗin nan wajen, domin sai dole sai ka ja shi can ƙasa. So gashi nan mun yi clicking ɗin nan, sai ka danna continue. Sai gashi nan zai ƙara nuna maka, sai ƙara jan shi can ƙasa, sai ka clicking ɗin na ramin nan, sai ka sa continue. Gashi nan za ga Tip Nano. Gashi nan za ga yanzu, gashi nan za ga inda za ka yi claiming ɗin coins nan. So yanzu idan kana so ka fara claiming ɗin coins nan, shi claiming ɗin coins nan duk bayan awa 2 ne za ka ɗan dinga shiga kana claiming ana baka. So kai tsaye za ka zo nan inda aka sa claim Nano ɗin nan, za ka danna shi. So gashi nan zai nuna maka haka, "You have claimed", sai ka ce okay. So gashi nan kai tsaye yanzu za ka ga wasu lambobi nan, awa 2 ne ya fara dai. So yanzu za ka dinga claim ne, wannan yana round, yana round nan, kuma point ɗinka yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Da zaran ya gama bayan awa 2 sai ka ƙara shiga ka danna wannan. Shi duk bayan awa 2 ne aka shiga. So bayan ka tara point ɗinka, kaga iya wanda ya ishe ka cire. Wannan shi ba sai ka wani tara da yawa ma za ka cire. Kaga iya wanda ya ishe ka cire za ka cire. Zaka zo daga nan sama ga wasu layuka nan guda uku, zaka danna su. So bayan ka danna su, gashi nan zai nuna maka home, full balance, ga shi nan kala referral program. Sai ka zo nan ƙasa ga inda aka rubuta Withdraw Nano. So ka danna wajen withdraw Nano, zai nuna maka haka. Gashi nan, "Nano, I will send your wallet address." So gashi nan, da kana zaka zo gan shi inda zaka withdraw kenan. So gashi nan, zaka ga wasu lambobi nan suna da ka duba, za ga idan ka danna kan shi, gashi nan ga ya ce ka sa Nano wallet address ɗinka. Sai ka koma can cikin Trust Wallet ɗinka. Idan koma cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka je kan Nano ɗinka wanda kai searching. Gashi nan, sai ka copy wallet address. Bayan ka yi copy, sai ka koma, sai ka paste ɗin shi a nan Nano wallet, sai ka danna. So idan ka danna, ka danna send Nano address. So yanzu mu da yake bamu da shi, gaskiya ba zai ba, amma kai idan kana shi, ina tabbatar maka idan ka tura ko minti 3 abin ka ba zai bara ga dropping. So in muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma gobe in Allah ya yarda za mu buku bidiyon da muka daɗe muna buku alƙawari. Da gobe za mu fara koya muku yadda mutum zai fara trading a cikin Binance da sauran wasu trading da mutum zai fara yana benefiting. So dan wa kamata da ka danna mana alamar like a wannan bidiyon. Duk wani link da na buku amfani da shi anan, in Allah ya je muku shi a ƙasan description duka. A zan je muku shi a ƙasan description, sannan kuma in je muku su a cikin Telegram, kuma kowanne ya rubuta maka sunan shi da amfanin da zai maka. So muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.